Malamanmu da suke magana akan siyasa ko da yaushe, tabbas in gaskiya ta zo a faɗe ta, a tsage ta, amma a ji tsoron Allah wajen faɗin abin da ke cikin zuciya. Mutum ya ƙoƙari duk abin da ya faɗa zai iya kare kansa a wajen Allah. Ba maganar loma bace, ba maganar tufafi ba ne, ba maganar gini ba ne, ba maganar wani abu ba. Magana ce wanda kai malami yadda Allah ke kallon ka daban, wanda kai hujja ne a gaban Allah. Ka ji tsoron Allah, ka faɗa gaskiya a inda ya dace, amma banda tamori. Baya cikin wato khisla, siffa ta mutumin kirki ya dinga yin tamore ga al'umma. Wanda ba halin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ba halin sahabbai ba ne, kuma ba ta da za a yi kana irin wannan a gane gaske ka, ba ta za a yi ka more ni sannan ci zan karɓi gaske ka, ban taɓa ɗauka ba. To da Allah in za a yi a dinga sakayawa, wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba shikenan. To amma dai mu dinga afuwa wa juna, yan siyasa mu su dinga afuwa ga juna, malaman mu su dinga afuwa ga juna, a tafi tafiya ɗaya. Inda yake an bambance, to lakum dinukum waliya din. Baka da iko ka ce wannan to me kurosi ma ka bashi, me kurosi ma yana jafa'in sa ga nan Dutsen Mumfai, ina jihan suna zuwa suna fitinan su, ba wanda sai hana su, kun sun ya ba su dawa. A nan Najeriya akwai wanda kayayyukan mutane yake samu yake tsafi, kuma an san shi. Me suka masa? Ba abin da suka masa. Federation ta Najeriya ta ba shi dama, constitution ya ba shi dama ya yi abin da yake so. To multa masu mai dan uwanka. Ina ganin lokaci yayi da za a ce an daina saɓani akan salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a daina saɓani akan malamanmu, musamman malaman da suka mutu. Malamanmu da ya mutu yana wajen Allah, in ma aljanna in ma wuta. Lafazi na ba zai fitar da shi daga wutarsa ba ya kai shi aljanna, ko kuma ya fitar da shi daga aljanna kai shi wuta, ba zai ba. Hukuncin da Allah ya riga ya gama. To da Allah mu ji tsoron Allah, saboda mu mata mu tana zuwa kanmu, za mu zo mu mutu, wani ɗalibin ɗalibin mu ya hau kanmu da bulala da duka ko da yabo in masoyi ne. Daga cikin abin da ya ban mamaki, wani malami wanda muke ganin girmansa muke kaddara shi, da aka yi magana kotu a fili yake cewa ai yanzu abin da yake gwamna akwai wasu abubuwa guda uku aka ce faɗe su, ce ba zai faɗe su ba, amma wannan abubuwan yana ganin ba tadda za a yi shi. Har mai tambayin nake cewa ikon Allah fa, ya ce au subhanallah, ya za kana malami a ce maka ikon Allah, ka ce to ga Allah ya ikon sai zo. Wannan abubuwa ukun da kai faɗa suna ina? Suna ina? To hakika malamin da muna san sa, muna san sa, muna masa kyawun zato, kuma muna masa addu'a ta alkhairi da fatan alkhairi. Muna fata ya dinga haƙuri irin wannan abubuwan, ya bi ƙarfin su, wallahi ya bi ƙarfin su. Muna ganin daga cikin bayan Allah za mu ci masa waliyai ne a Kano. Dan baiwa ne shi, dan baiwa ne. Kuma magana irin wannan ya bawa Allah kayansa, ya bawa Allah kayansa. Ba wanda iko ya ce maka dole ga wanda zai ci, babu. To kuma Allah ya hukuncin sa. Saboda waɗanda suka samu mulki a yanzu kada su rudu su ce mun ci nasara ga baki da ba a gama ba. Cin nasara shine a gama mulkin a je wajen Allah a tambaye ka ka ci nasara, ya kai mulkin ka.